Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro, barkamu da warhaka. Kuma sannan ku sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen littafin nan namu mai suna Kwarton Manya. Babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta shiga daidai yana busar sigarinsa, wanda cikin sauri, cike da jin wani irin masifaffiyar ƙaunarsa, ta nufe shi tana faɗawa jikin shi tana fashewa da kuka. "Please Habab, ka so ni, ka ƙaunace ni, ni ko yaya ne. Ina mutuwar son ka. Zan iya komai saboda kai." Ɗagowa yayi yana kallon fuskarta, wanda ita ma shi take kallo. Hayaƙin sigarin ya hura mata a fuska, wanda ya sa ta jan wani irin numfashi. Kashe ta yayi yana ajiye sigarin saman wani bowl na plastic, haɗe da bakin shi da nata yayi. Tana tsotsa a hankali cike da salonsa, wanda ya sa shi lumshe lulun idanunsa. Sai da ta ɗau kusan minti 5 a haka kamin ta ɗago tana motsa bakinta a hankali tana cewa, "Don Allah Habab, zan yi tunani kawai a yiwuwar na aure ki saboda kin iya romantic, you are the queen a wannan ɓangaren, amma kar ki yi tsammanin zan so ki ko kaɗan a zuciyata." Cikin sauri ta haɗe hannayenta da nashi kamin ta ce, "Ka aure ni ko da baka so na, zan zauna da kai Habab, ina son ka." Hannun shi ya kai yana jan rigarta gaba kamin ya ɗau kansa cike da miskilanci yana cire hannun shi. Sanin me yake nufi yasa ta cikin saurin fisgar masa da nonuwanta, wanda a kullum yake aikin jagula su. Dama ita ta saba da maza su yi ta sha mata nono, don duk samarinta sun gama matse su har sun zube. Arzikinta da sauran darajar su ba su wulaƙanta su wulaƙance ba. Nipple ɗin yake matsawa haɗe da lallasa su a yatsunsa, yana kai bakin shi yana fara tsotsa leɓenta cikin nashi. Cikin wani irin salo ya fara cazar ƙwaƙwalwanta. Saurin ajiyar zuciya take a hankali kamin kusan minti 2 suna a haka ya sauke bakin nashi haɗe da direwa saman breast ɗin nata. Shan su yake yi kaman yana matsar su kaman ƙaramin yaro. Wani irin zu take ji wanda ya sa ta faɗa masa baki ɗaya tana matse ƙafafunta, wanda ganin hakan ya sa shi kwantar da ita saman kujerar falon yana ɗaga ƙafanta. Cikin murya mai kama da raɗa ya ce, "Ki ƙara gyara min nononki, kin san na fi son su fiye da komai na jikin mace." To abin da ta ce kenan da ƙyar sakamakon jin yatsar tsana fingering ɗinta. Bakinsa ya kai ƙarƙashinta yana caccaka yana tsotsan ƴar tsakiyar da ƙarfi. "Aish, daɗi Habab." A ci gaba yana caccaka da bakin shi haɗe da matse ƴar tsakiyar da ƙarfi. Sai wani irin gantsire nonuwa take yi, sai wani irin gantsire nonuwanta da su yi sama. Haka daɗi yake masa, sai ya miƙa hannunsa ya matse su suna, sannan yana karkaɗa su. Ihu take ƙasa-ƙasa kar a ji su, don ita ce da kunya ba shi ba, don ko a gaban Ammi ne zai mata duk abin da yake so gaba ɗaya ma. Bakinta ta kai nata tana haɗewa da nashi tana wani irin kissing ɗin shi daidai yadda yana zura bananan shi cikin HQ ɗinta yana fara saduwa da ita a hankali yana tura ta a ciki. "Habab, Habab, daɗi, daɗi zai kashe ni." Ganin abin nasu ya ƙi ƙarewa ya sa shi tattaro kayan rahoto na ina ficewa da sauri haɗe da fallawa da gidan Malam Auwal da gudu don ganin me ke wakana can da ƙawayen Zainabu. Ikon Allah. Shigowar Malam Auwalu na hango ta suna ta turzawa da Sama'ila wai sai ya bata cakuleti, shi kuma ya hana ya kai shi ya kuma ya hana. "Kai ne matsiyaci, ni da arziki na kaga kuɗi na, yanzu ma shago, yanzu ma Shoprite zan je na siyi cakuleti, ba a nan ba a nan."
Fararren shagon ba. Ta yi magana tana juyawa haɗe da tafiya. Eh, na ji dai. Eh, na ji dai. Ƙafan gaba ya cimma na baya. Umma ta gaida Aisha. Sama'ila yayi magana yana ci gaba da sallamar customer ɗinsu. Kamar yadda Zainabu ta ce haka ta turu zuwa tankam Shoprite. Ta dirza tana nufa, wanda tun daga shigarta idanu ya dawo kanta. Kallon mahaukaciya wasu suke mata, amma ita ko ta kansu bata bi ba. Wurin wata mota ta tsaya baƙa kaman samanta a buɗe yake. Kama baki tayi tana cewa, "To fa, idan kana duniya baka gaji da abin kallo ba." Mota ce har da mai buɗewa ta sama. "Madam, what are you doing here?" Wani security ya mata magana cike da tuhuma. Kallon banza ta watsa mishi kamin ta buɗe baki tana cewa, "Motan zan sace." "Ba shine tunaninka ba? Saboda ka ganni da hijabi ko? To tunda in kun ga mutum da hijabi a Lagos sunanta ɓarauniya, to ni ma motan zan sace. Ka san zan iya rufa ta da wannan na ɗauka da hannuna na gudu. Banza, matsiyaci fararre, a haka zaka ƙare da gadi, ba za ka ƙulla komai ba." Tana maganar haɗe da shigewarta cikin Shoprite ɗin. Duka kowa tunanin mahaukaciya da suke mata ne ya tabbata musu saboda zagin security ɗin da ta yi ta masa fata-fata. Wasu 'yan mata ne a cikin Shoprite ɗin suka hau binta da kallo suna gulmanta, wanda tana ganin su ta ɗauki wani irin biskit dogo tana nufar su, a zuciye tana cewa, "Ba ku san wacece Zainabu ba." Tsakiyarsu ta shiga tana tsayawa kawai ba su yi aune ba ta jawo ta hagunta da ta damanta, ta haɗa kansu guri guda tana gaura su da goshinsu haɗe da hankaɗa su. Abinka ga 'yan hutu ware-ware suka zube suna yanka ihu, wanda ya sa Habab da ke wayan saurin datse kiran. Duk abin a idanunsa ya faru. "Ke!" Ya kira sunanta Zainabu, ya kira Zainabu yana tahowa inda take tsaye tana faɗin, "Ba ku san Zainabu ba. Ke wace kalan jakar daƙiƙiyar yarinya ce? Baki dai da ilimi sakarya." Wani irin murmushi tayi tana kallon Habab kamin ta ce, "Ai ni bana cacan baki, sai dai cika aiki kawai." Sai kaji tas ta ɗauki Habab da mari. Ƙarar sautin marin da ya kwaraɗe ilahirin wurin ya maido da hankulan mutane wurin baki ɗaya, wanda ya sa 'yan matan sakin basket ɗin hannunsu suka yi na tsoro da fargaba. Yau Zainabu ne kaɗai a matsala, wai ba Zainabu ne kaɗai a matsala ba, har da su ta abun da ya faru suna wurin. Matsowa Habab yayi Motsawa Habab bai yi ba, sai idanunsa da ya rintsa yana nan take wasu suka fara shirin guduwa, a tunaninsu allurar sojan ce za ta fara aiki. Ita ko Zainabu tana tsaye ƙam tana ci gaba da mazurai. A hankali ya fara ware idanun shi da zuciyar shi na ta ƙunduma kashe wannan yarinyar kawai zai koma menene. Abin da ya zazzafar zuciyarsa ke ta masa tambaya kenan: waye ita? Waye ubanta? Ni Habab za ta mara? First in history, ko a aikin soja da na yi ban taɓa samun ɗan rainin hankali majo ko wani babban da ya mare ni ba. Har na zo wannan girman nawa ina sojan sojoji, wato ɗiya mace ta mare ni, ba ma namiji ba. Buɗe lulun idanunsa yayi wanda a lokacin guda sun rina tamkar garwashin wuta. Kallon sama da ƙasa yayi wa Zainabu yake bin shi da shi kamin ta kai idanunta cikin ƙwayar idanunsa suna yin ido huɗu. Wani irin zabura Zainabu ta yi ta ja da baya ganin idanunsa ya rine. Ba ma shi ya fi bata tsoro ba, a yanda baƙin idanun nashi ba kala da mutane ba, wani Irish gayi nan dai irin idon mage. "Subhanallahi, mutum ko aljan?" Zainabu ta yi magana da ƙarfi a kuma sarari. Ja baya ta hau yi da sauri tana faɗin, "Subhana hasbunallahu wa ni'mal wakilu." Sama innahu Sulaimanu. Sam ta rasa wacce zata addu'ar ta yi. Wasu security sojoji ne irin ƙananan escort ɗin nan Da suke aiki a wannan wurin suka taho suka nufuwa Zainabu cikin zafin marin babban su da ta yi. Wasu ko sojojin saura gudu suke hauyi don sun san wanene shi. Military army. Ganin sojoji da securities na gudu ya sa masu sayayya suka yin ta kansu suna ficewa da gudu. Ɗaga ma sojojin da security ɗin da suka yi ƙarfin hali nufo inda Zainabu take hannu Abab yayi, wanda ita sam bata lura ba don ita ma a naka ya ci yau tabbas yau ta haɗu da gamanta. Ganin yadda Zainabu ta shigo gida a bujajan ya sa Umma Halima kallonta tana cewa, "Zainabu, lafiya kuwa?" Kasa ba ma Umma amsa ta yi, sai sauke numfashi take yi a hankali. Ta samu wani irin turmi a tsakiyar gidansu tana zama, wanda kamin ta yi magana Sama'ila ya amshi Umma da cewa, Allah ya sa Umma ta haɗu da gamanta na yau. Ni ban so ba ma da ta shigo da ihu ba. Kaga ihun banza kawai mai shishshigi, shiga tsabgarka, ba ruwanka. Ai ni wallahi ni Zainabu nan gani nan bari. Zainabu ikon Allah, mai ganin bayana ko gazawata da faɗuwata babu sai Allah. Oho dai, a jira a juri zuwa rafi, wata rana zaki maimaita wannan maganan ai. Ya ja tsaki, sai dai sai kai ta yi, sai kai ta yi. Zainabu ta yi magana tana miƙewa tana tsaye haɗe da nufan ɗakin Umma nata. Ita ko Umma har ta gaji da raba faɗa tsakanin Zainabu da Sama'ila, don faɗan saƙon da saƙo sai a hankali, ko ƙara ba an jima za su, ko ba su ƙara ba an jima su ƙara. Wannan yasa ta ci gaba da rigar shinkafar da ruwa da take. "Umma, dan Allah yau duk wanda ya zo nema ta ki ce masa bana nan, ko dan da hali ma ki ce masa ban ma gidan ba, ba nan ma ne ma gidan namu ba. Baki san Zainab ba a rayuwarki ta duniya ba." Mamaki ya sa Umma sakin baki a wannan karon, har da Sama'ila da bai taɓa ganin tsoro ko ja da baya ga Zainabu ba. "To Allah ya sa lafiya. A a a, yarinya ta trauma. Allah dai ya sa yaron soja ta yi mawa rashin mutuncin ba, ta yi ma rashin mutuncin ba." Ita dai Umma kicin ta nufa, kwata kwata hankalinta bai kwanta da zuciyarta na mata wasu wasan da dai abin da Zainabu ta aikata, kuma da alama ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ne zai sa Zainabu tsorata da ja baya ba. "Habab, lafiya ko yau? Wannan wani irin busar sigari ne kake haka? Ka san dai mahaifinka baya so ko? Kuma yanzu haka yana nan a gidan nan. Ka zauna ka tsakiyar falo kana wannan aikin. Haba Habab, cool down please. Wani abu ne ya faru?" Duka wannan maganar daga bakin Hajiya Luba suke fitowa. Wani irin hayaƙin bakinsa ya fitar yana ware manyan idanunsa a bisa fuskar Hajiya Luban da ke shafa sumar kanshi a hankali alamun rarrashi. "Ammi, ni za ta mara?" Shiru yayi yana wani irin rintsa idanun shi da ƙarfi. Kamin Ammi ta sa ta yi masa magana ne ta ga ya miƙe yana nufar bangon falon. Wani irin curtain ɗin ya nuna ya nufa inda wani irin tanƙamemen ƙayataccen fridge da komai a cikin fridge ɗin. A nan ana ganin shi don glass ne gaba ɗaya, mai kama da plastic gaba ɗaya. Glass cup ɗin saman fridge ɗin ya watsar da su ji kake tartsatse tissue ta tarwatse. Saurin nufan shi tayi tana dafa shi ganin ya nufi bangon falon yana buga kanshi. Ihun Sabrine ne yasa Hajiya Luba da ihun Sabrine ne da na Hajiya Luba yasa yayarsu babbar mace da ta iso da isowar ta gidan kenan ta ji labarin dawowar mahaifin nasu daga France. Saurin nufowa inda Habab yake Raliya ta yi tana rungume shi jikinta haɗe da kiran sunan shi da ƙarfi. Dama ita mace ce mai kamar maza.
Ba munafuka bace, ba munafunci a tare da ita. Soyayyarta da Habab a jini yake, kuma ita ta riƙe shi tun yana ƙaramin yaro. Ita ce komai nashi. Ita ce babbar 'yar Hajiya Luba, tana auren kwamishinan sadarwa Habab. Ta kira sunan shi da ƙarfi tana ɗaura hannunta saman ƙirjin shi da yake a gudundume. Adda Raliya, ya kira sunanta da ƙarfi. Adda Raliya, ba zan rabu da ita ba. Ba zan ƙyale ta ba. Wallahi idan ba haka ba, ba ni ba. Yi shiru Habab. Ta yi maganan tana saka hannunta saman leɓɓanta. Hannunsa ta kama su tana hayewa upstairs tare wanda su Hajiya Luba suka za su biyo su nan. Hajiya Raliya ta ɗaga musu hannu da cewa, "A'a Ammi, za mu yi magana da ni da Habab." Wannan wani irin malolin baƙin ciki ne ya tsaya wa Hajiya Luba a wuya. Haushi Raliya take bata ba kaɗan ba, sam kaman ba 'yar cikinta ba. Duk 'ya'yanta mata huɗu duka mata, babu mai ƙin halinta sai Raliya. Shi yasa sam suka ware ta, ko wani irin mugun abu ba sa yi a gabanta. Zama ta yi da